Baba Suda, Sarkin Labari.
Samari da 'yan mata da suka ci burin yin aure kafin Ramadan, sai wasu dalilai suka janyo aka daga bikin sai bayan sallah. Ko ya shan ruwansu yake kasancewa?
Na so a ce na yi aure na ci na sha mai kyau, sannan har yanzu dai ana kawo mun koko da ƙosan nan.
Ita kuwa wata bazawara cewa ta yi, azumi a gidan miji ya fi a gidan ku daɗi. Su ma kaddara ce ta sa suka fito daga gidan mazajen nasu.
Azumi a gidan mijin ya fi a gidan ku daɗi, saboda gidan mijinka komai naka ne, kai kake iko da shi, duk abin da ya kawo naka ne kai kaɗai.
Ita kuwa hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano cewa ta yi, duba da halin da al'umma suka samu kansu a ciki a yanzu na matsin rayuwa, sai masu hali da 'yan ƙungiyoyi sun shigo wajen tallafawa mazauna gidajen.
Kira ga al'umma shine su shigo su dinga taimakekeniya. Ga addinance ma abu ne wanda yake da kyau, wanda zaka ga mutum ya shigo ka taimaki wanda ya samu kansa irin wannan gida.
Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin na wannan rana. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Kotun Magistrates mai lamba 47 da ke zamanta a Nomansland ta aike da wasu 'yan TikTok biyu gidan yari na tsawon shekara guda ko su zaɓi biyan taron ₦100,000 kowannensu. Kotun ta sami 'yan TikTok ɗin su biyu da laifin wallafa wasu bidiyo na rashin ɗa'a waɗanda suka ci karo da tsarin addini da kuma tarbiyyar al'ummar jihar Kano, bayan da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta kama su, waɗanda aka bayyana sunansu da Ahmad Isa da kuma Maryam Musa da suka fito daga unguwar Ladanai a yankin Hotoro. A nan kuma rashin halartar lauyan tsaro na tara, Chief Adeboyega Awomolo San, a yau Talata ya kawo cikas ga ci gaban shari'a da ake yi a wata ƙara da ke neman a dakatar da rabon kuɗaɗen da ake baiwa ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Masu shigar da ƙara suna roƙon kotun da ta hana gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa CBN da kuma babban akanta janar su bayar da kuɗaɗen da ake rabawa ga ƙananan hukumomin Kano 44. Daga nan ne mai shari'a Amobeda ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 14 ga watan Afrilu. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ta kama wani matashi da take zargin sa da kashe mahaifiyarsa bayan dukanta da yi da taɓarya. Mai magana da yawun rundunar CSP Ahmad Muhammad Wakil ya ce lamarin ya faru ne bayan wani saɓani da ya faru shi da mahaifiyar tasa. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda azumi ya zo, masallatai suka fara cika, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Ra'ayin namu na wannan rana zai fara ne da saƙon Maryam Ibrahim Umar. Ramadan ya zo, 'yan part-time duk sun dawo bakin aiki Suda. Saƙon Mudassir Aliyu Magasawa kuwa cewa ya assalam Baba Suda. Tabbas wannan batu haka yake, da zarar ka sake sai dai ka ji an yi sallah. Fatanmu shine Allah ya ƙara wa addinin musulunci ƙarfi. Khalifa Yalo Kuraga naka saƙon Suda sarkin labari. Wannan haka yake, fatanmu dai mutane su dinga kiyaye lokutan sallar. Allah ya karɓi ibadunmu. Shi ko Idris Yahaya Challawa ya bayyana ra'ayinsa ne kamar haka. Wallahi kuwa Baba Suda, ai in dai watan azumi ya kama masallatai cika suke yi, kai da kake zuwa kullum kana jinkiri zaka tsinci kanka a sahun ƙarshe. Ibrahim Khalil Fulatin cewa yayi salam Baba Suda, Allah ya amshi ibadunmu, amma wasu dai 'yan part-time ne. Baba Suda, haka batu yake, masu part-time sun ba da himma, fatanmu Allah ya sa su zama regular bayan sallah. Sako daga Sa'adatu Sani Zakirai. Bari mu karkare da saƙon Musa Ɗahiru ɗan jarida, ya ce ha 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 Baba Suda, wallahi ko mu a masallacinmu na saba na ɗan yi jinkiri ina samun guri, amma ranar farko sai a waje na yi sallah.
An gaida Malam Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin al'umma ke cin burin su yi aure kafin watan azumin Ramadana. Sai dai kash, ba kowa ne burin nasu yake cika ba, domin kuwa wasu daga cikin 'yan mata da samari na ta cizon yatsa. Duba da yadda rashin yin azumi a gidajensu ke ci musu tuwo a ƙwarya, inda da yawan su ke kokawa cewa su fa sun fi so su yi azumi a gidajensu, don kuwa sai sun fi samun kwanciyar hankali kuma su ci abin da ransu yake so, saɓanin yadda Suke shan ruwa a gidajen iyayensu, sai abin da aka dafa za a basu, kuma fa sai an gama sallamar mai gida, watakila ma har 'yan ƙofar gida kafin a zo kansu. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin samarin da suka so yin azumi a gidajensu amma Allah bai yi ba.
Na so a ce na yi aure, na kwanta a waje mai kyau, na ci na sha mai kyau, sannan har yanzu dai ana kawo mun koko da ƙosan nan, a kawo mun ƙosai guda biyu, sai wani ɗan kofi da ake kawo mun kunu. To kaga inda a ce a gidan matata nake, so komai bashasha za ta ajiye mun shi yadda nake so, yadda zan yi in sha, in wargaje, in ci, in bar shi, in kira har wasu masu ci. Gaskiya ba daɗi.
Kai ba mai aure ba, in ka koma gida ka ga ba abu ba, dole ba za ka ji daɗi ba, ko kuma ka ga baka samu abin da za ka yi buɗe baki ba da sauransu. Bare mu ni yanzu kin ga ina kasuwa kuma sannan ina makaranta. Sai na taso daga makaranta tukunna zan koma gida in yi abin da zan yi buɗe baki da shi, ko kuma sai na samu na siya. In sai ta ɓaci ina da mata tana yi min abin da ya dace, tana yi min abincin buɗe baki, yana da kyau a ce ai kai ma. To amma insha Allah by the next year muna sa ran mu ma mu samu mu auren nan dai.
To su ma 'yan matan jakadiya Zainab Abdulkadir Shaibu ta ji ta bakin su, kuma ga abin da suke cewa.
Ni ma ina fatan idan Allah ya kai mu lokacin nawa ni ma ya zo in samu kwatankwacin ladan da su kansu masu auren suke samu. Kuma alhamdulillah bana fatan wani shekaran ya zo a ce ni ma bana ɗakin mijina. Addu'a dai kawai za a ta yi Allah ya zaɓa mafi alkhairi, mu ma ya sa azumin bana a ɗakin mazajen mu zamu.
Nan ma ai za ka samu ladan tunda kana taimakawa iyayenka ne. Gaskiya ba rashin jin daɗi. Batun lada kuma lada ai dama Ubangiji shi ke ba da lada kuma shi ke ninninka lada. Zai dai an ce ladan mai aure ya fi na wanda bai da aure. To dai kuma dai menene, tunda dai mu ma muna yi a gidan namu kuma ana ba mu iya namu ladan. Falillahi alhamdu ya ishe mu. Next time ma in Allah ya kaddara muna gidan mu, alhamdulillah, in ya sa mun yi auren to.
Zan ce a haka ma alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma a matsayina dai na budurwa har na kawo watan azumin Ramadana bani da aure, ba wai zan ce bana jin daɗi ba ne ba, kuma ba zan ce ina jin daɗi ba. Kuma sannan aiki na na cikin gida ma kuma ina gabatar da shi a cikin sauƙi, ba abin da yake wannan ɗina. To amma yanzu ma alhamdulillah, lada ma aiko a cikin gida kai aiki kana samun lada. Idan Allah ya kawo mijin auren zuwa baɗi, alhamdulillah za mu ji daɗi, ai za mu so haka. Mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ba kawo mana mijin auren, miji na gari.
Kan batun da yi jakadiyar Suda Husna Suleiman Ɗanladi ta zanta da wata amarya kuma ta bayyana irin yadda ta tsinci kanta a wannan watan na Ramadana.
A nan kai ne ogan kanka, kai za ka faɗi me za ka dafa kuma ka dafa. Amma in a gida ne sai yadda aka yi, abin da kowa yake so za a dafa. In kuma a gida ne za ka sami 'yan tayin aiki, komai ba kai kaɗai za ka yi ba, ba kamar a nan ba inda komai kai kaɗai za ka yi.
Ita kuwa wata bazawara da ta yi azumin bara a gidanta, wanda kuma kaddara ta sa yanzu a gidan iyayenta take azumin, ta bayyana rashin jin daɗin hakan.
Maganan gaskiya, in dai ka taɓa yin aure, azumi a gidan mijinka ya fi a gidanku daɗi, saboda saɓanin gidanku da gidan mijinka, gidan mijinka komai naka ne, kai kake iko da shi, duk abin da ya kawo naka ne kai kaɗai. Zaka dafa wancan, zaka soya wancan, zaka haɗa wancan, duka shi ma kansa mai gidan sai abin da ka bashi. Ƙalubalen da zaka fuskanta in ka dawo ga aiki, aiki ba kama kafan yaro, ga komai fa in aka yi sai dai a baka, kuma kana gani baka isa magana ba. Kiya da akwai ƙalubale sosai. Can ko in kai a gidan mijinka, in kai aiki lada zaka samu, duk da dai saɓanin nan ma gidan iyayenka ne, in kai kyautata wa iyayenka shi ma zaka samu lada, amma gaskiya da bambanci da tazara. Komai zaka yi gadara da shi da kake so, saɓanin gidanku da kai aure ka fito ma lokacin zaka fara fuskantar wasu ƙalubale kala kala, zaka kaman ana hantaran ka ne ko ana maka wani abu. Gaskiya azumi a gidan miji ya fi daɗi, gaskiya da ƙalubale sosai sosai.
Ta fuskar samun tagomashi da lada kuwa, Malam Nura Jajaye ya bayyana wa jakada Adam Abubakar Indallahi fifikon azumin mai aure da mara aure.
Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zala yana cewa mafi alkhairin sadaka ita ce sadakar da mutum yake ciyar da iyalinsa. Ma'ana babu wata sadaka da ta kai alkhairin ciyar da iyali. Da haka duk wanda yake da aure idan ya ciyar da iyalinsa abinci na buɗe baki, matsayin ladansa ya fi wanda yake ya ba da abinci sadaka ba iyalinsa ba. Me yiwa mai sauraro yake cewa to ai wanda ba shi da aure shi ma zai iya yin sadaka. Eh, zai yi sadaka, amma matsayin sadakar da darajarta da fifikonta da ladanta ba ta kai sadakar da miji ke ba matarsa.
Ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abinda mutum yake kawo wa iyalinsa, to wannan shi ma sadaka ne. To kaga wannan ta fuskar lada mai aure ya fifici mara aure. Sannan ta fuskar samun nutsuwa, mai aure za a shirya mai kayan buɗe baki, zai kwanta cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, zai ci abinci. Shi kuma gwauro dole sai dai dinga yawo, ya je can bakin titi ya siyo kosai, ya je can ya siyo awara, ya dawo ya rasa abincin sauro. Wani lokacin ma ya makarama, ya rasa wanda zai tashe shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ku shine wanda yake tara iyali, ni kuma na fi ku alkhairi dan na fi ku yawan iyali. Da haka a daure matasa a yi aure, ko ba dan komai ba dan a samu wannan lada da za a samu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a samu kuma matsayi a gurin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin wanda yake da aure sannan ya riƙe auren da amana, ya ce to wannan babu wani abu da yake sakamako a gare shi face Allah ya bashi aljanna. Wanda bashi da aure ba zai samu wannan ba. Da haka azumi duk wanda ya zai samu ladan azumi, amma na mai aure ciyarwar iyalinsa ya fi wanda mara aure da ya ba wani mutum daban wanda ba iyalinsa ba.
To madalla malam, su kuma magidantan Allah ya ba su ƙwarin gwiwar riƙe iyalansu. To su ma 'yan mata da samarin da ba su samu sun yi auren ba, Allah dai ya ba su abokan zama na gari. Kuma labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
To fara da saƙon mai Barcelona Ringimawa wanda ya ce, Baba Suda, hakika ni ma na so na shiga daga ciki kafin azumin nan, amma rashin budurwa ya sa dole na haƙura sai zuwa bayan sallah. Amina First Lady ta ce, haha Baba Suda kenan, ai haka nan za su haƙura su sha ruwa kamar yadda kowa ke sha, idan ba haka ba kuma to sai ta rufe baki ta ce zan ƙara mana sauran nan gaba. A saƙon Hamisu Bala Hamisu Garko kuwa cewa ya da maganar gaskiya yan uwa samari da yan mata sai dai kawai mu ƙara haƙuri, amma muna cikin wani hali musamman ma samari masu shan ruwa a bakin layi. Baba Rabilu ya ce wallahi Baba Suda haka muke lalabawa abin dai da sauƙi. Ɗahira Yusuf Magangara Wudil ta bayyana ra'ayinta da cewa lafiya ƙalau ne Suda, ai komai lokaci ne kuma wani jinkirin alkhairi ne, Allah dai ya karɓi ibadunmu. Aminu Takura ne ya ce Baba Suda mu kan babu mu a cikin wagga batu, domin ku wani kan ban daɗe da shakar iskar yanci ta hanyar shan ruwa cikin nutsuwa, don haka nake cewa gwagware da tuzurai Allah ya yanta ku. Dogo na kwanar Jaba Mansur Talman mai faci ya ce Allah sarki dama ai kana taka Allah na tasa, kuma daman tashin ce gaskiya kuma dai ya sauran ɗinsu ke kasancewa. Fatan da muke a gare mu baki ɗaya shine Allah ya sa jinkirin aure da muka yi ya zama mana alkhairi cikin rayuwarmu ta duniya da lahira. Da daman Talman ai lokaci yayi da ya kamata a ce ka faɗa daga ciki, ko me dalili Allah masani. Mu karkare da saƙonki Mariya M Kamis ta ce lokaci ne bai cika ba Baba Suda, Allah dai ya haɗa mu da abokan zama na gari. To mun Mariya fagam gare ki.
An gaida Abdulkadir, za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma yayin da ake cikin watan azumin Ramadana mai alfarma, ita kuwa hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano cewa ta yi duba da halin da al'umma suka samu kansu a ciki a yanzu na matsin rayuwa. Sai masu hali da 'yan ƙungiyoyi sun shigo wajen tallafawa mazauna gidajen domin rage musu wani halin da suka samu kansu a ciki, ko don su ma su samu wani sauƙin yau da kullum duba da halin da ake ciki a yanzu. Ga dai jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da ci gaban labarin ta cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Mai magana da yawun gidajen ajiya da gyaran halin na jihar Kano CSC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa ne ya bayyana mana hakan bayan da gidauniyar tallafawa al'umma ta Els Foundation gargashin jagorancin Ambasada Adesuwa Udo ta jagoranci koyawa mazauna gidan gyaran hali na Goron Dutse da na Kurmawa da kuma na Janguza sana'o'in dogaro da kai a akalla su 200 ta yadda idan suka fito daga gidajen za su dogara da kansu. CSC Musbahu Kofar Nasarawa ya kuma ce koyawa mazauna gidajen gyaran halin sana'o'in da aka yi ka iya taimakawa rayuwarsu ta ɓangarori daban-daban.
Wannan foundation hakikanin gaskiya mun ji daɗin zuwan su domin sun taimaka wanda suka samu kansa irin wannan gidaje namu na ajiya da gyaran hali. Sun koya musu sana'o'i wanda sana'a da aka koya shine a yanzu na kana fita za ka iya kama aiki da ita. Kaga ba sai ta ɗauki lokaci ba. Daga ciki wasu har da girke-girke da suka koya musu, wanda girke-girken nan misali kaga abu ne wanda yake na daɗi kuma abu ne wanda yake na farin ciki. Yau ka fita ka iya irin girki na zamani, to ai kaga abu ne wanda yake abun daɗi, abun farin ciki.
Ya kuma ce akwai buƙatar masu hali da 'yan ƙungiyoyi da sauran ɗaiɗaikun al'umma su ƙara shigowa wajen taimakawa mazauna gidan gyaran halin ta hanyoyi daban-daban duba da halin matsin rayuwar da ake ciki a yanzu, wanda Hakan zai taimaka musu.
Kullum mukan faɗa cewa gidaje da gyaran hali dai gida ne wanda yake namu ne, misali me namu duka 'ya'yanmu ne a ciki, ƙannenmu ne, 'yan uwanmu ne. To kaga kira ga al'umma shine su shigo su dinga taimakekeniya. Ga addinance ma abu ne wanda yake da kyau, wanda zaka ga mutum ya shigo ka taimaki wanda ya samu kansa irin wannan gida. Akwai wanda zaka ga ba 'yan jihar ba ne ko su 'yan wasu jihar ne suka sami ibtila'in rayuwa ya same su suka samu kansu a irin wannan gidaje namu. To kaga idan ka taimake su a rayuwa, to ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ba, ka taimaki kanka kai ma da kanka.
Da take nata jawabin, shugabar gidauniyar ta Els Foundation, Ambassador Adesuwa Udo, ta ce sun koya wa mazauna gidan gyaran halin sana'o'in ne domin ganin suna dogaro da kansu tare da rage musu wani raɗaɗin rayuwa na yau da kullum.
Makasudin da yasa nake koya musu abubuwan nan da dama shine ko da sun fita sun bar gidan yari yau, su san cewa suna da dama da za su iya ci gaba da rayuwarsu, su san cewa rayuwarsu bai kare a hakan ba, su san cewa lokutan da suka bata a gidan yari, idan suka fito suna da abubuwan da suka koya a hannu da za su iya ci gaba da rayuwarsu. Za su yi sana'a sosai wanda ba ƙarami ba. Dan Allah ina roƙon ku matasan waje, maza da mata, ku dinga kiyaye rigima. Da na je wajen ni kaina ya ban mamakin, to sai ya kama ni. Saboda me? Da na je wajen matasa wanda ba su kai ya kawo ba, maza da mata wanda ba su kai 20 ba suna wajen. To me ya kai su? Ku dinga kiyaye rigima.
Daga bisani dai ta kuma buƙaci waɗanda aka koya wa sana'o'in da su yi amfani da abubuwan da suka koya ta yadda za su taimaki kansu. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sani da ƙoƙari ya san. To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.